An ce ka ce.
A ci gaba da taka rikita ta rikitan jam'iyyar ADC, alkalma ne da suka nuna cewa kotu ta ɗage sauraren shari'ar da ke neman sai ya ci shugabancin jam'iyyar ADC. Asalin da ita ma jam'iyyar NDC take gaban kuliya domin jin bahasin wasu sadarori da ke cikin kundin dokar zaɓen wannan ƙasa. Sadashi tsohon gwamna Yahaya Bello ne da ya rahotanni kenan da cewa kotu ta yanke ranar 15 ga watan Yuni a matsayin ranar za ta yanke hukunci a kan rikita ta rikitar da yake fama da ita na naira miliyan 80,000.
Ashe dai gaske tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan na da sha'awar taka takara a zaɓen da ke tafi. Domin ko ya bayyana gaban kotu yana ga alƙalin kotun cewa bai kamata a haramta mai sake taka takara ba. Yayin da jam'iyyar APC da ke mulki a tare Najeriya ke cewa ba wani abu ke damun gwamnatin Tinubu na kawo sauyi ba, illa rashin isasshen lokaci, amma da ya ɗauki setin tabbatar da ya tunkuɗe damuwa.
A wani rahotanni da ke nuna cewa akwai sato kasa katsi a ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar APC, Wabuzo Dimman da yake shugabancin su ne. Rahotanni ke nunar da cewa dai an sumbule shi a matsayin jagora. Amma can zaman zauren majalisar dattijan Najeriya ne da yake feke alkalin man tabbatar da wani kuduri da ke neman shari'u da suke gabanin zaɓe kar su wuce babban kotare Najeriya ko kotun ɗaukar ƙara. Sai da shi Daniel Bwala ne da ya bula yana ƙara hasken dalilai da hujjoji da suka sanya shugaba Tinubu bai dawo da tallafin man da ya katse shi a da ya karɓi madafi iko ba.
Ganin yar galagalar gamsar da ake wa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso game da kame kan da ya yi da Peter Obi, Kwankwasiya ta balla tana gaya wa duniya cewa Kwankwason fa ya haɗe da Peter Obi ne don nema wa 'yan Najeriya mafita. Yayin da akan gi ɗaya daga cikin jigajigan jam'iyyar ADC da Kwankwason ya fice, Alhaji Hayatuddin, ya ɗauki tikitin taka takara. Yana mai cewa shine na ɗaya da ya sai takardar sha'awar taka takarar shugaban ƙasa, kuma dole ya gaya wa duniya yana da manufa wajen kawo mafita a wannan ƙasa. Shi ko gwamna Sanata Bala Muhammad na jihar Bauchi ciran tikitin taka takarar masadijan tare Najeriya a jam'iyyar sabuwa ta APM yayi. To shin ko anya 'yan adawar ƙasar nan ko za su kwakulo talaka mafita ganin suna tafiya a farrake?
Waɗannan da sauran batutuwa duka a cikin shirin namu na An Ce Ka wannan rana, kuma kamar kullum Da ni Isa Lawal Ikara ne za mu gabatar da shirin.
Aliyu Safan Beguwa.
Masaro, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Kace. Shirin Juma'a ta babbar rana na 4250 tintin. Maganar kai kawo na tattagar takara da madaisiyan takardar na gani na zuwa tsakakken takarkaru ne dai. Rahotanni kenan cewa jam'iyyar ADC da ake ganin Wazirin Adamawa zai taka takara neman shugabancin ƙasa. An samu waɗanda suka riga shi sayan tikiti na na gani ina so. Muhammad Hayatuddin ne dai ya ayyana mika miliyan 100 shi domin sai wannan takarda da na gani na so na neman taka takara ƙarƙashin inuwar jam'iyyar ADC. Da coci dai fafutuka suke su kawo sauyi a Najeriya, shi sanya suka mai da hankali wurin tabbatar da cewa sun yi takara a jam'iyyar ta ADC. Tuni dai hukumar shirya zaɓe mai zama ta ƙasa ta ayyana ranar 16 ga watan Janairu a matsayin ranar da za ta gudanar da zaɓe na shugaban ƙasa da majalisar tarayya. Sai 6 ga watan Fabrairu ta gudanar zaɓe na majalisar dokokin jiha. Cako a gefe guda shi gwamna Dikko Umaru Radda na jihar Katsina ne da ya bulle na tabbatar da cewa akwai matsala. Fulogai na neman ja musu ja'iba ta yadda suna manne da madafi iko. Kuma su suke tura 'yan bindigan daji rahotanni na hali da yanayi da gwamnati take ciki. Da fafutukan da ake na tabbatar da samar da tsaro a cewan duk raɗan. Waɗanda ke manna da jami'an gwamnati fa su suke kai rahotanni ga 'yan bindigan daji, ya sanya ake samun matsaloli a duk fafutukan da ake na tabbatar da ganin cewa an daƙile matsalolin tsaro. Shi kuwa Wazirin Adamawa ne da ya bula yana tabbatar da cewa ya dai kamata A ruguje maganar kamfanin Kamfatoman Najeriya da wasu kamfanoni na ƙasar Sin waɗanda aka hana musu wasu ayyukan da suka shafi man fetur a Najeriya suke ci gaba da kwarfe kuɗaɗen haka siddan. Wazirin Adamawa dai ya ce da yawan waɗanda suke ayyana cewa kamfanoni da su za su iya aikata wasu aikin da suka shafi mai a Najeriya. Da wasu fa kamfanoni ne da ba su ma a kar. Ila iyaka kawai ana taho mu gama ne wurin cefanar da al'ummar Najeriya. Ta kuwa daga ofishin sakataren gwamnatin tarayya George Akume Bula yana tabbatar da cewa irin yadda kafafen watsa labarai suke kiran sunan shugaba Tinubu da ayyana mukamin shi. Hakika abun ba daɗi, domin dai babu girmamawa kuma babu wani yanayi da ke nuna da cewa sun san tsari na yadda ake faɗan sunan shugaban ƙasa da kuma mukamin shi. A cewan George Akuman dai kamata ya yi a riƙa kiran shugaba Tinubu da cewa mai girma Bola Ahmad Tinubu, kwamandan askarawan Najeriya. Amma ba haka da yawan kafafen watsa labarai suke kiran sunan shugaban ƙasar da mukamin shi ba. Daga kuliya manta sabon da ke sauraren shari'ar na cin mutunci da zarafin shugaba Tinubu da ake wa Omoyele Sowore. Yunkurin shi na cewa babu abin da zai ce wa kuliya manta sabon kan zarge-zargen da ake yi mishi na dai kotun ta yi fatali da shi. Tana tabbatar da cewa dolen dole ya kare kanshi kan zarge-zargen da ake yi mar na ci mutunci da zarafin shugaban ƙasa. A daka babu dalili da zai nuna cewa shi bai aikata wannan laifi ba.
To sai kuma a gefe guda, sabon ministan wutar lantarkin tare na jan da ana ta yawo da labarin cewa ya ɗauki alkawarin cikin watanni 3 zai saita lamuran matsalolin wutar lantarkin Najeriya ne bara yana gaya wa duniya cewa shi fa ya lakanci ana neman ganin an kakala mai magana da ba shi ya faɗe ta ba. Sabon ministan wutar lantarkin Najeriya Joseph Olasunkanmi Tegbe ya ce a gaya wa 'yan Najeriya cewa lokacin da ya bayyana gaban 'yan majalisar jan tare Najeriya na baje bayani kafin ya zama minista, cewa ya cikin kwanaki 100 na farkon shi a matsayin minista zai ƙoƙarin lalubo mafita akan maganar tirakun wutar lantarkin da kuma yadda ake samun durƙushe wutar lantarki baki ɗaya. Amma ba inda ya gaya wa 'yan Najeriya cewa wai cikin watanni 3 zai kawo ƙarshen matsalar wutar lantarkin tare na da ya ce a gaskiya bai taɓa irin wannan ikirari ba.
Da Najeriya da yango sabon minista na wutar lantarki Teɓe yana tabbatar da cewa shi fa bai yi alkawari wa Najeriya cewa zai gyara wutar lantarkin Najeriya a wata 3 ba. Kyakya cewa ya da dariya ya ce to sai wata nawa? Kai ma yi naka alkawarin. Shi ma wanda ya kama gaba ne aka ya zuba alkawarin na wa 'yan Najeriya. Haka ita zabiyar shugaba Tinubu ta idan bai gyara wutar lantarkin bakar a zaɓo shi. Kaga kenan magana ne na cewa inda kuya gaba ta sha ruwa, na baya ma nan za ta sha daɗa. Amma kuma menene ɗan Najeriya ya ce ana yi muna zuba idanu. Magana ɗaya na ministan wutar lantarkin Najeriyawa, an baka tiɓe, ka ja abin da ka ja kurum don baka iya geta wutar lantarkin Najeriyawa daɗa. Ba cikin watanni 3 ba, ko watanni 3 guda 10 aka miƙa maka, abin zai gagari kundila. Da akwai wasu fulogai ne a fannin wutar lantarkin Najeriya waɗanda ba za su bar ke samu sa'ida ba. Tunda anan suke ci, suke sha, suke warkaje masu. Ga kamfanin injina nasu ne, haka kamfanin sola, ina za su yarda a cewa gyarta wutar lantarkin Najeriyawa hauka suka yi.
To sai da kuma na ashiya ta bin jihar Kaduna, maganar takarar masarjan tare Najeriya da kuma tare taron tabbatar da Shehu Sanin da jigajigan jami'ar APC suka yi ne ke ci gaba da tada kurar da aka hangi shugaban ƙungiyar nan ta cancanta da ake kira Capacity Movement a turance. Honorable Shehu Sani Sado ya sako sirdin sanar da duniya cewa a gaskiya fa sun riga sun karta layi, maganar zaɓen fidda gwani dole ne, ba gudu ba ja da baya.
Duk wani mai hasashe, kai ba sai ka kware a harkar siyasa ba, a hasashe na dan siyasa dan koyo, kowa ya san abin da public opinion ke faɗi. Ɗazun wata jarida ta buga labarin a shafinta na yanar gizo. Ka je ka karanta comments ɗin da ke cikin wannan labari. Ƙaunar jam'iyyar mu yasa mu muke ƙara kira kamun abubuwa su lalace. Duk wani mataki da zai sa a tsaye da wannan ɗan takara, an san mataki ne wanda zai kai mu ga tudun lalata. Babu mafita, babu wani salo da za ka yi ka sai da wannan ɗan takara. An je taro an sai da mutane yadda ka san ana gidan yari ko gidan kaso, kowa ya jigum ana bin umarni. Kuma abin da zai baka mamaki shine wayannan mutanen su ne suke ikirarin cewa wai sun yi yaƙi an kawo demokradiyya, sannan ana so a ƙaƙaba ma mutane su da ƙarfi da yaji, kuma suna muradi da wannan salon. Ai wannan ba salo ne na siyasa ba, ba salo ne na demokradiyya ba, salo ne irin wanda suke ikirarin sun yaƙa a baya. To idan ku za ku iya yaƙa.
Irin wannan salon da bindigogi da igwa da komai na sojoji, kuma ku jure ku yi wannan yaƙin, mu ne kuma za mu naɗe hannunmu mu dinga kallo ana kakaba mana abin da ba shi ne ba. Haji Isa, idan ka duba irin salon mulkin da aka yi yau ko irin salon taron da aka yi yau, salo ne wanda akwai ƙalubale da yawa a cikin shi. Akwai harkar cin hanci da rashawa, akwai harkar tauye hakkin bil'adama, mutum bai so ba ya so bai so ba. Kai, akwai wani chairman ma na local government da aka mai barazanar cewa wai kujerar shi cire shi za a yi, tumbuke shi za a yi dan bai je wannan taro ba. Wannan wani irin mulki ne? Wace irin barazana ce? Abinda kawai ya rage ma wayannan mutanen shine su nada ƙungiyar ɗauki ɗaiɗai. Duk wanda ya adawa da tsarin da wani bawan Allah yake so, kawai a fara bin mu ana ɗauke mu ɗaya bayan ɗaya. Amma in dai muna numfashi, mu za mu ci gaba da yaɗa manufan mu. In kuma kana da wani firing squad ne da zaka dinga ɗaukan mu ɗaya bayan ɗaya, to sai ka shirya, don wannan tafiya babu gudu babu ja da baya.
Yanzu a haka za ku tafi zaɓen fidda gwani?
Za mu tafi zaɓen fidda gwani, kuma babu wani abu da zai sa mu ja baya, babu gudu babu ja da baya, ba ma shakkan wani murɗiya ko wani abu, amma dai idan mu a buɗe yake, idan mu a buɗe yake, a ido buɗe za mu je zaɓen fidda gwani. Kuma duk wani shedana da mutum ke ji yana fatan da irin salon shedanan shi, mu ma dai a daidai muke da shi. Saboda idan kana ikirarin ka yaƙi zalunci har ka je gidan yari, to ka fatina akwai wayanda sun yi zalunci fiye da wannan kuma ba su yi tasiri ba. Akwai wayanda a wannan jiha ma tamu sun yi zalunci iya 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 zalunci, yau an waye gari sun zama tarihi. So idan ku za ku iya irin wancan yaƙin da jinin ku har ku zo ku ba mu labari, to mu ma ai a tsaye muke. Balle shi ambasada da shi aka yi gwagwarmayar nan shekara 26 ko da bakwai yana harka gwagwarmaya, babu wanda bai sani ba a cikin su. So ya kuke tunanin za mu naɗe hannunmu mu ga kun ɗora mana? To idan ba mu gaji da mulkin soja ba, kawai mu dawo da shi a ci gaba.
Shugaban ƙungiyar nan ta Capacity Movement, wato ƙungiyar cancanta da ke ƙoƙarin kwakulo shugabanni, Honorable Shehu Sani Sada kenan, lokacin da ya sako sirdin sirnanowa dan sanar da duniya cewa ba za su yarda da wani surkulle na saka dan takarar taka demokaradiyya ba tare da an yi zaɓen fidda gwani ba. Da Honorable Shehu Sani Sadan ya ce a sanar da duniya maganar ƙoƙarin kwakulo shugabanni na gari ba gudu ba ja da baya, saboda haka ambasada Shettima Yerima zai taka takara ba gudu ba ja da baya.
To sai dai daga can kuliya manta sabon da ke sauraren shari'ar shugabancin jam'iyyar ADC, kotun ce dai tablatan na ɗage shari'a jam'iyyar ADC. Da ta dai dolen dole ta samu lokaci da za ta yanke hukunci kan rikita ta rikitan jam'iyyar ADC da ake fama da shi. Tuni ma dai kuliya ta ce 25 ga watan Mayu ne dai za ta yanke hukunci. Duba da dokar zaɓe sashe 138 da 77 biyar cikin baka na dokar zaɓen 2026 da ma dai kundin tsarin mulkin 1999 da aka yi wa buga-buga. Wani dai shari'a na gaban mai shari'a Muhammad Umar. Ana kuma ci gaba da kai kawo wurin tabbatar da ganin cewa an yanke hukunci game da wannan rikita ta rikita. Tuni ma dai ita ma jam'iyyar NDC ta bala tana tabbatar da cewa ita ma dai tana da shaƙaƙi, musamman dai game da wasu lamuran da dolen dole ta nufi gaban kuliya ta kalubalanci wasu sashika na dokar zaɓen da a ce wata dai waɗannan sashika fa bata lamunce su ba. Dolen dole a zo a yi karatun tiriyan tiriyan domin tabbatar da ganin cewa an fitar da tsari da ƙarshen kashe za ta fahimci waɗannan sashika na dokar zaɓe, domin dai sashika ne da ke ƙara rikirkita dokar zaɓen da fahimtar sha tsakankanin jam'iyyun wannan ƙasa. Cama dai kuliya manta sabon je take ci gaba da sauraren shari'a na tsohon gwamnan Kogi Yahaya Bello. Da ce wata dai a zahirin gaskiya magana naira miliyan 80,000 da miliyan 200 da ake mara zargin ya daduma. Za ta yake hukunci a ranar 15 ga watan Yunin wannan shekara na cewa ko ta sami Yahaya Bello da laifi ko kuwa ba ta same shi ba a wannan zarge-zarge da EFCC ta tako na kalubalantar Yahaya Bello cewa ya dadumi waɗannan damman kaya na gwamnatin jihar Kogi.
Daga babban birnin tare Abuja kuwa, jam'iyyar APC da ke mulki a tarayyar Najeriya ce ta bayyana tana baje bayani a wannan rana ta Juma'a cewa a daina jimirin jibgar gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu saboda irin yadda rayuwa ta ta'azzara a wannan ƙasa. Ƙoƙari ne na kwakulo mafita na gwamnatin Tinubun. Da mai magana da yawun jam'iyyar APC a tarayyar Najeriya Felix Morka ya ce a gaya wa 'yan Najeriya cewa Tinubu fa bai da wata matsala da ta wuce ta lokaci. Yana mai cewa da za a baiwa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu lokaci isasshe, to da ya murkushe dukkanin damuwan da ke damurwa, musamman dai a irin sabon salon da ya sako 'yan Najeriya na markaɗe matsalar tsaro da kuma maganar kwakwar Kwakule maganar targaɗen tattalin arzikin tare Najeriya da jam'iyyar APC ta ce tsadar rayuwa da ake gani fa ta biyo bayan sabbin tsare-tsaren da aka sauke, waɗanda da za a bi su a hankali a ba da isasshen lokaci da sani 'yan Najeriya za su samu walwala da sakewar da ba za su samu wata matsala ba. Matsalar kuma ita ce wasu 'yan siyasa ke ganin ana neman jefa cikin jam'iyyar APC da ke mulki a Najeriya. Da aka hangi nan a shiya ta bin jihar Kaduna, ɗaya daga cikin jigajigan jam'iyyar APC kuma kwamishiniya a hukumar kidaya ta ƙasa, Hajiya Sa'a Dogon Bauchi, na gaya wa duniya cewa ana rufa-rufa da rumba-rumba a cikin jam'iyyar APC a shiya ta bin jihar Kaduna, da ta ce ta lakanci dai akwai wasu mutane guda biyu da suka tsane ta a karamar hukumar ta Kaduna ta Kudu. Sannan maganar da ake na taron masu arzikin da ake nema a jingine ta fa za ta fara tone-tonen da ta ce ana dab da dandalin da za ta fito ta gaya wa duniya mutanen da ke ƙoƙarin ganin sun damu ruwa.
To wallahi ni ban san, kamar yadda ka faɗa, ban san me suke a zone 2 kenan ba, ban san me suke ciki ba, ba wanda ya kira ni meeting, ba wanda ya yi nemi shawara na. Abin su na ga sun yi, to ina ga sun cire ni daga stakeholder ce ta zone 2, wanda su in sun yi hakan ni ba ni suka ma ba, sun ma kansu ne. Ni dai ina cikin jama'iyyar APC, kuma ba wanda ya sa ni jama'iyyar APC, ni na sa kaina. Kuma ni ko sun ki ko sun so, ina ɗaya daga cikin waɗanda kowa ya san cewa ina taka rawa ganin na kare ma gwamnatin APC da gwamnatin Sanata Uba Sani mutunci. Wanda ya samu ya ce mu ji, za mu ji. Wanda ya ce ba za mu ji ba, to mu ma sai mu kulle kunnen mu. Mu mun san inda muke so, kuma mun san inda za mu tafi, mun san wanda muke ƙauna. Kuma lokaci na zuwa za mu fara magana, zan ji dalilin da ya sa suke irin wannan abubuwa.
Mutane za su ce to anya ba daga ke ba ne, kamar ba ki so ki cusa kanki ne ko?
A'a, to ai ba daga dalilin Malam Uba Sani ba. Mutane biyu ne a Kaduna South da Kaduna Central din gaba ɗaya. Su sun san kansu, biyun nan su kaɗai ne. Su ne makiyana, ba su son ci gaba na, suke bakin ciki da ni. Mutum guda ɗaya wanda ina faɗa ne zan fara magana yanzu ban yi ba, su ci gaba da abin da suke, lokacin magana na nan zan fito kuma zan kira suna, don ba tsoron kowa nake ji ba. Duk wanda ya san Sa'a Dogon Bauchi ya san ba ta tsoro. Mutane biyu na ɗaya ban san me na me ba ke tsane ni tunda aka bani appointment aka ce ni federal commissioner ne. Ɗayan ko yana ta aminin shi ne faɗa da ko ba zawarar shi ce ko wace ce yake taya su faɗa. To ni irin su guda 20 ko 30 ma ba su ishe ni ba. Ba dai wanda ya isa ya kore ni a party, don kwanaki har sun yi hunkuri na, an ba ɗan watsi na kuɗi wai a kore ni a party na, a ce wani yana rikice da mutane, wanda sharri ne, suna so wai sai sun ga bana sai. To ni ko ba mai ganin bana, da Allah na dogara, kuma shi yake tare da ni, kuma kowa san hidiman da nake ma party na, kuma kowa san hidiman da nake yi don in tsare mutuncin party na, in tsare ma Bola Ahmad Tinubu mutuncinsa, in kuma tsare ma Uba Sani mutuncinsa, gwamna Uba Sani. Kaduna Central ina cikin stakeholder, kuma ba wanda ya isa ya cire ni. Amma tun da takara ne wani zai yi ba a sani ba su je, ai mata ke dangwale. Kuma na ga siyasan ma Kaduna Central din ba su san darajar mata ba. To ni ɗin nan na fito maimakon su ja mata a jani a ciki, su ja mata a yi tafiyan nan tsakani ga Allah, a mara ma gwamna Uba Sani baya, a mara ma Asiwaju baya. A'a, ba wanda zai ba da shawa, nema suke su tarwatsa ta. Zan fara magana ba yanzu ba, Allah ya ba mu rai da lafiya.
To ko shine yasa mutane suna ta cece kuce game da wannan consensus da ake so a yi?
Ni consensus da aka yi, kaga an yi na mazaɓan Kaduna South ko an tsaye da Mai Kero, kuma tsakani ga Allah Mai Kero ina bayan shi 100%. Mutumin kirki ne kuma yana taimaka ma mutanen kundin, kowa ya san wannan, kuma an ba shi goyon baya 100%. Sai magana na sanato na Central, ni ban san shi ba, ba ni da abin da zan faɗa a kai saboda ba a nemi shawara na ba, ba a neme ni ba, ba a komai da ni ba. Kuma ni tun farko ni na san stand ɗina, ba abin da ya sha min kai. Wanda ya neme ni a harkar shi zan shiga, wanda bai neme ni ba ya je can ya karata da harkar sa. Ina da structure ɗina, na san ina da talakawa na mata da suke mara mun baya a so. Saboda haka mu za mu yi mutanen da muka san sun taimaka ma jama'a ne su za mu yi. Duk wanda muka san bai taimaki mutane ba, ba abin da zai sa in yi harka da shi, kuma ba zan tallata shi ba.
Jigon jam'iyyar APC a jihar Kaduna da shiya ta bin jihar Kaduna kuma karamar hukumar Kaduna ta Kudu, kana kwamishiniya a hukumar kidaya ta Nigeria, Hajiya Sa'a Dogon Bauchi kenan lokacin da ta zaburo tana mai zazzage buhunan bayanai akan yunkuri ta ce talakanci wasu masu harki na yi na ganin sun zare ta cikin jerin masu harki na jam'iyyar APC a shiya ta biyun jihar Kaduna, da ta ce tana dab da fara tone-tonen togaɗo sunayen mutanen da ke ƙoƙarin ganin sun ɓata ruwa.
To sai dai a gefe guda can rikita ta rikitan jam'iyyar APC a ƙungiyar gwamnoni da dai hango gwamnan Uzodinma yana ganin sir da fafake. Bayan da alkalima ke nunar da cewa ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar APC ta ja jikin jika aiki Hope Uzodinma da rahotanni ke da cewa dai an yi tara-taran tunkuɗe shi akan shugabancin ƙungiyar gwamnan Najeriya da ya miƙe kafa kai. Gwamnonin da suka halarci wajen yunkuri na tsigar sada da gwamnan jihar Ogun, Bayelsa, Enugu. Kuma tuni suka yi matsayin cewa ya dai kamata Hope Uzodinma ya bar shugabancin ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar APC. Ita kuwa zauren majalisar dattijan Najeriya ce ta amince da ƙudurin nan da ke neman a hana shari'u na kafin zaɓe su riƙa wuce babban kotun Najeriya ko kotun ɗaukar tare Najeriya. Da wannan hukunci dai rahotannin na nuna da cewa shari'u da suka shafi gabanin zaɓe ba za su wuce zuwa kotun kolin tare Najeriya ba. A daɗe dukkanin irin waɗannan shari'u na kafin zaɓe da bayan zaɓe ana tattaga su har zuwa kotun kolin tare Najeriya da wannan doka ke cewa ya dai kamata su riƙa tsaya babban kotun tare Najeriya ko kotun ɗaukar ƙara. Shi kuwa Daniel Bwala ne da ya ɓulla yana ƙarin hasken cewa dolen dole su ci gaba da ƙara suka cewa maganar tallafin mai fa ba fa zai ƙara dawowa a wannan ƙasa ba. Akwai dai kiraye-kiraye na cewa duba da hali da yanayi da al'umma ke ciki, kamata ya ce gwamnati ta dawo da tallafin man da ta riga ta janye shi yake ƙara kawo jallijoga tsakankanin al'ummar wannan ƙasa da suke ganin cewa lamurra sun yi tsauri, musamman ma dai ta yadda man yake taɓan dukkanin lamurra na rayuwar da idan da ya sauƙaƙa al'ummar Najeriya za su samu sauƙi wurin lamuran tafi da rayuwa. Sai dai tuni can a gefe guda hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ƙasa ta tana tabbatar da cewa dai maganar zaɓuka na cika maki ta buɗe dama na ƙara tantance rijistar masu kaɗa ƙuri'a ta yanar gizo. A cewar ta dai za ta ci gaba da tata da tantance rijistar domin tabbatar da sayanci shi gabanin zaɓen na cika make da za a guda da su nan ba da jimawa ba. Sai dai can a gefe guda rahotanni ke nuna da cewa maganar tsohon shugaban ƙasa Jonathan da taka takarar neman shugabancin ƙasar nan. Ɗaya daga cikin jagororin ƙungiyar da ke fafutukan ganin Jonathan ɗin dai ya amsa kira domin yin takarar shugaban ƙasa. Ya bulla yana tabbatar da cewa a kaɗa a raya fa 2027 za a ga Jonathan a cikin waɗanda za su taka takara a ƙarƙashin jam'iyyar da ya muradi. A cewar shi dai Jonathan ɗin yana da dukkanin ƙwarewa da gogewar da zai jagoranci ƙasar nan da kawo ci gaban da ake buƙata a Najeriya, da haka ya kamata a bashi amanna.
Daga babban birnin tare Abuja kuwa, kwana ɗaya ta aka hangi tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan na jaddada magoya baya cewa zai yi tuntuɓa don tabbatar musu ko zai taka takarar shugaban ƙasa a zaɓen da ke tafi ko kuwa. Sai ga shugaban ƙasan ya bayyana gaban kotun da take ƙoƙarin ganin ta haramta mai takara. Yana mai gaya kotun cewa kada ta yi mai haka domin maganar hana shi takara ta saba dokar da ya ce idan dai magana ake ta cewa ya riga ya karɓi rantsuwa a matsayin shugaban ƙasa sau biyu, to hukunci ne da wata kotu ta taɓa yankewa cewa yana da damar ganin ya taka takara. Ta bakin lauyan shi, babban lauya na ƙasa Chris Uche, babban lauya SAN, a gaban kotun tare Nigeria da ke babban birnin tare Abuja, ya ga alƙalin kotun mai shari'a Peter Lifu cewa a gaskiya duk wata hujja da za a kawo an riga an kai ta tun daga gaban babban kotun tare Najeriya har zuwa gaban kotun ɗauka ƙara, kuma an riga an halasta wa Jonathan ɗin taka takara. Da Jonathan ya ce babu wani dalili da zai sa shi wannan lauya da ya ƙara kai ƙara akan wannan batu ya samu damar da ya kamata ma a saurare shi, domin an yanke hukunci akan wannan batu kuma an wuce gurin baki ɗaya. Da Jonathan ya ce a bashi dama kawai ganin idan yana da marmari da maradi ya taka takara cikin jerin waɗanda ke sha'awar ganin sun rungumi kujerar shugabancin wannan ƙasa. Tuni ma dai maganar taka takarar shugaban ƙasar ta ƙara bayyana cikin jigajigan jam'iyyar haɗaka ta ADC. Malam Muhammad Hayatuddin ɗin da ya ciri tikitin sha'awar taka takarar shugaban ƙasa cikin jam'iyyar ADC ta adawa Da ya ce a matsayin shi na mutum na farko da ya ciri wannan tikitin da zai taka takarar shugaban ƙasa cikin jam'iyyar, yana mubaya'a da miƙa wuya da dukkanin tsarin da jam'iyyar ta adawa ta ADC ta kawo. Muhammad Hayatuddin ya ce ni dai ina da marmari da maradin mulki na Najeriya zuwa tudun mun tsira, kuma ina da tsare-tsare na tabbatar da na tattagi wannan ƙasa zuwa tudun mun tsiran. Da ya ce ko dai a yi consensus wajen ɗaya ɗan takara ko kuma a yi tinke ko ma me za a yi dai, gashi nan na sai takardar sha'awar taka takarar shugaban ƙasa, ina ciki kuma ba gudu ba ja da baya. Sai dai kuma da yake su Rabiu Musa Kwankwaso da Peter Obi sun fice daga ADC dan ganin sun samu nasu tikitin taka takarar shugaban ƙasar a cikin jam'iyyar adawa ta NDC, ga wa duniya suke cewa su fa sun yi wannan ne da kyakkyawan manufa. Ƙungiyar magoya bayan Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da ake kira Kwankwasiya Movement ita ta bayyana wannan rana ta Juma'a tana jimirin jirgin jawabin jawo hankalin 'yan Najeriya cewa sukuwar sukar Sanata Rabiu Musa Kwankwaso akan maganar bin Peter Obi fa bata ma kamata ta taso ba. Da cewar mai magana da yawun ƙungiyar Kwankwasiyan Dr. Habibu Sale Muhammad, 'yan Najeriya ya kamata su kalli Sanata Rabiu Musa Kwankwaso a matsayin ɗan kishin ƙasa kuma fitacce a arewacin Najeriya, kamar da shi ma Peter Obi fitaccen ɗan kudancin Najeriya ne. Kuma kowa na da masoya da magoya baya tsakanin 'yan Najeriya. Saboda haka dan sun gangame sun game guri guda sun shige cikin jam'iyyar NDC, magana suke ta ceto Najeriya da suke ganin akwai buƙatar haɗa ƙarfi da ƙarfe guri guda. Kwankwasiya ta ce abin da ya kamata da 'yan Najeriya su lura shine Rabiu Musa Kwankwaso bai taɓa shiga wata sabga ta ƙoƙarin dawo da yankin arewacin Najeriya baya ba, kuma yana ganin lokaci ne yayi da zai haɗa kai da 'yan kudancin Najeriya domin ɗinke dukkanin ɓarka da ka iya ɓarkowa wajen ganin an dunkule Najeriya guri guda. Da ya ce babu wani ɗan ɓangare da zai iya cin takarar shugaban ƙasa kamar da aka gani a zaɓen da ya gabata. A saboda haka ne ɓangaren guda biyu suka dunkule don tabbatar da sun tunkuɗe dukkanin damuwa. Sai dai kuma tuni ɗaya daga cikin wani ake ganin shi ma da ya yi kwaɗayin ganin ya taka takarar shugaban ƙasar a PDP, Gwamna Bala Muhammad na jihar Bauchin da ya riga ya fice daga cikin jam'iyyar PDP ya koma sabuwar jam'iyyar APM, ya bayyana yana gaya wa duniya cewa yanzu dai ya haƙura ma kawai takarar ɗan masarjan tare Najeriya zai taka a cikin wannan sabuwar jam'iyya da ya ce ya lakanci dai maradin ta shine ƙoƙarin kwakule damuwar wannan ƙasa. Shugaban sabuwar jam'iyyar ta APM, Malam Yusuf Mamman Ɗan Talla ne ya tabbatar da 'yan Najeriya a wannan rana cewa Gwamna Bala Muhammad da ya yi itibaki cewa takarar masarjan tare Najeriya zai wuce, kuma ya gamsu da dukkanin tsarin wannan jam'iyya ta adawa da yake ganin akwai mafita.
To sai dai koma menene, tsakaninmu da masu haro akwai alƙawarin na cewa su tura saƙonni na ra'ayi da raɗin zukata, za mu karanto irin waɗannan saƙonni suna hannu. Ga Abdullahi na Riga zai yi tsakure a cikinsu.
Sako mana farko ya fara ne da cewa an ce ka ce ku faɗa Gwamna Malam Uba Sani falle ɗaya ce da yardar Allah. Sako daga Nasiru Siniyo kan Kurmi. Abdul unguwar Karfe Zaria City ya ce wai me yasa wannan gwamnatin ba ta son adawa ne? Me kuma yasa take tsoron jam'iyyar haɗaka ta ADC? Kuma ciki da gaskiya ma dai aka ce wuka ba ta huda shi. Sakon mana gaba kuwa cewa yi muna dai tuni ga dukkanin jagororinmu na ƙaramar hukumar Suba, tun daga 'yan majalisar jiha da na tarayya da na dattijai, akan hanyar mu ta Awai, tun da aka yi gada har yanzu shiru, ga damuna na karatowa. Sakon Alhaji Idi Kwanti mai sayan masara Awai. Aina Jafaru wanzan zaɓin kudan ta ce haba iyan Zazzau, batun ayyukan ka kawai muke ji Alheri Rediyo amma ba mu gani a ƙasa ba. Sakon mana gaba kuwa ya ce ina tausayin jam'iyyar APC a arewacin Najeriya har ma da masu tallata ta. Shawara dai ya kamata su fara sa hular kwano lokacin da suke tallata ta. Sako daga Sale mai shinkafa unguwar Migiwa. Kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 08085400231. Fatan za a tsarkake bakin alƙalami kana a turo da saƙonni masu fa'ida. Na nan muna dakon sakonninku.
To a gaida Abdullahi Sama'ila na Riga, sai da kuma koma menene ma babban abin da ya kamata ma dukkanin masu muzuran matse marafin iko su gaba na shine kwanaki da ake keɓe za su yi akan marafin iko, kuma waɗannan kwanaki fa ƙara ƙarewa suke kullum kwana. Domin kuwa daga Juma'a nan ma saura kwanaki 387 ne ga dukkanin masu muzuran matse marafin iko siyo sallama daga kan kujerun da suke ganin sun dafe dindindin. Da ma ba za su auna arziki babu kiran yanku dawo gida ba tsigo su da kan marafin iko ba, mutuwa ba ta yi wuju wujun wuju su da kan marafin da suke ganin sun dafe ba. Yanzu kuma a dakaci Abu Muhammad Sagir da Ahmad Ali Sanfan Bego ɗauki da aikaccen rubutacce wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
Ahuwanku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawan hauro ana hauma haɓɗayin 'yan hauma na daban karantsiya hauro biya a shirin shifcin dubin bibiya da daɗi shirin bakwai ba na zaɓi sankan da zai gudana tsakakanin Papa Lola RPC da ma sabuwar 'yar ɗisu mai ɗiya a fusace. Sai yau ga da boɗuwa ake da 'yar galgaliyan ɗiyan RPC da fafalawan da ke bin 'yar ɗisu. Da ita ma 'yar ɗisin ke kai da kobiya na taskace ɗiya da baje hau ba habduwa da hambiyin bayan na ɗiyan 'yar ɗisin da ke mararin muradi na jaye gili zai hauro biyawa a hannun asirwa jabulan tuna baya na RPC. Ga su mai tumbi hauro na Mallam Bukar, ga Fatin Abu na lambun Fatu, ga Lamana mai tsirituwa, ga dan sauran ɗiyan 'yar ɗizin da ke kai kawo tsiran tamun a maci sa'a ka kai mu ka duba wa gari yau waya. Wasalam, huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan.
Nasir Yakubu Birniyar ke shugaban tashar, ta kuma ba Alamin da Mustapha.
Isa Lawal Ikara.
Ali Sabon Bego ki fatan za a tama domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na
An ce ka ce.